الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 25 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 13 ga watan April shekara ta 2026 miladiya. Bayan dogon hutu, ba zan ce hutun Ramadan ba, hutun ya zama na kamar wata 3 ma. Hutun Sha'aban, Ramadan, Shawwal, tunda Shawwal ɗin ma gashi ya kusa ƙarewa. Ana maganan 25, abin nufi nan da kwana 4 zai zama watan ya ƙare ko kwana 5. To alhamdulillah, gashi mun dawo, za a ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na al-Imam al-Hafiz Abu Zakariya Yahya bin Sharafuddin bin Mira An-Nawawi Al-Shafi'i Al-Khalwati, tunda wasu na cewa ɗan ɗariƙar Khalwatiyya a wanda idan ba manta ba, kafin tafiya hutu muna karanta wannan littafi, kuma har mun zo babu tauba. Mun zo hadisin nan mai tsayi na Ka'ab ibn Malik, wanda muna dab da kammala hadisin, lokaci bai ba da iko an kammala gaba ɗaya ba. A wuri na alama ta nuna cewa za mu tashi a kusan gaba ta ƙarshe, inda aka ce sun masallaitu salatal fajr sabaha 50 lailatan ala zari baitin min biyutina. Lalle ne a wuri na a nan ne za a tashi, kuma ina kallon cewa ba buƙatar sai mun koma baya an yi doguwar matashiya. Hadisin yana da tsayi matuƙar gaske, amma ba laifi ba ne a yi ishara. Shine dai hadisin sahabin nan da bai samu damar zuwa yaƙin Tabuka ba, da shi da ‘yan uwansa guda biyu, wanda kamar yadda ya ambata mana su biyu waɗanda bai je ba su je yaƙin nan ba, a dukkansu wato waɗanda suka je yaƙin Badar ne, shi shine cikon na ukunsu. Alhamdulillahi, a kai tsaye za mu shiga cikin wannan hadisi, za mu je gabar da muka tsaya, wanda mun san cewa da ba su je ɗin ba, ya faɗa mana irin halin da ya shiga na ƙunci da damuwa da tashin hankali. Kuma bayan dawowar manzon Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, masu uzuri sun zo sun bashi uzuri, amma Ka'ab bin Malik da shi da abokansa guda biyu a sun zaɓi ba za su faɗi abin da yake saɓanin abin da suka sani ba. Ya faɗi gaskiyar cewa lalle bai je yaƙin ba kuma ba shi da wani uzuri. Sannan an samu Muraratu bin Rabi al'umari, shi ma ya faɗi irin wannan, Hilal bin Umayya al-Waqi. Wato waɗannan guda uku su ne ba su je yaƙin Tabuka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a daina musu magana, wanda mun san a ƙarshe har ta kai ga ya ce matansu ma su daina zama tare da su, wanda matar Hilal bin Umayya ta je ta nemi a ba ta damar ta ci gaba da yi masa hidima.
Manzon Allah ya ce to mu'amala ta aure dai kar ta shiga tsakaninsu, har take faɗa masa cewa to ai tun da ya shiga cikin wannan hali ba shi da wani sauran ƙarfi a tare da shi. Duk mun karanta wannan a baya. Har aka ce wa shi Ka'ab bin Malik ya je ya nemi wannan alfarmar, shi ma ya nema wato a bar matarsa ta ci gaba da zama da shi. Shine a nan har yake faɗi yana cewa ana ashabbal qaum, ban san in naje na faɗa wa manzon Allah cewar a bar matata tare da ni, ban san amsar da manzon Allah zai bani. Wannan tasa ya zauna sai da suka yi kwana 50, dare 50 suna sauraron aya ta sauka Allah ya gafarta musu. To aya bata sauka ba, gafara bata samu ba. Yace summa sallaitu salatal fajr, ya ce sai na yi sallar asuba sabaha kamsina lailatan, safiyan nan ta dare 50. Bayan sun kammala dare 50, za a cika wuni na 50 ɗin, to sai ya aka yi sallar asuba. Ala zari baitin min biyutina, ya ce na yi sallah ne a bayan wani gida daga gidaddajinmu. Wato ya samu bayan wani gida, a nan ne ya je ya yi sallar. Mun san cewa sun ƙaurace wa shiga cikin mutane saboda irin abin da yake faruwa na rashin mu'amala da su da yankewa alaƙa da su. Baina ana jalisun, ya ce yayin da nake zaune, alal halin lati zakara Allah ta'ala minna, a cikin halin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a gare mu. Qad daqat alayya nafsi, yana cewa raina ta mun kunci, wa daqat alayya al-ard, sannan ƙasa ma ta mun kunci, bima rahubat, da dukkan irin abin da ya zamanto ta yalwace shi, wato bisa yalwata, amma tare da haka ta yi mun kunci. Sami'tu sauta sarikin, ya ce sai na ji sautin wani mai shela, aufa ala sal'in, ya haye kan dutsen Sal. Dutsen Sal dutse ne daga cikin duwatsu na garin Madina. Ya ƙulu bi a'la sautihi, yana faɗa da sauti maɗaukaki, yana cewa ya Ka'ab ibn Malikin abshir, ya Ka'abu ɗan Malik, ka yi farin ciki. Fakarartu sajidan, ya ce sai na faɗi ina mai sujjada. Wa arabtu annahu qad jaa farajun, ya ce take yanke na gane cewa lalle yayewar bakin ciki ya zo mana daga Allah madaukakin sarki. A wannan gabar, yan uwa, akwai abubuwan dubawa. Abun dubawa na farko, ya nuna mana cewa tun da ya zama sun aikata wannan kuskura, sai ya zama sun shiga cikin damuwa, sun kuma shiga cikin yanayi na kunci. Wannan ka'ida kenan, dukkan mumini idan ya aikata abin da yake ba daidai ba, to yana jin kunci a cikin zuciyarsa. Duk yalwar da Allah ya bashi, zai dinga jin cewa wannan yalwar tamkar ba ta tare da shi. Har ma ya zama wannan alama ce da ke gwada cewa mutum yana da imani. Idan kana so ka gane imaninka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a iza sarratka hasanatuka wa asa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. In dai kaga idan kai aikin alkhairi zuciyarka za ta yi fari, ka ji kana cikin walwala da nishaɗi da farin ciki saboda ka yi aikin alkhairi. Sannan kuma idan ka aikata aikin kuskure, za ka ji ranka a cikin kunci da damuwa. Lalle wannan alama ce da yake tabbatar da cewa kai mumine ne. Wannan wata ka'ida ce, idan mutum ya ga cewa yana aikata ba daidai ba, amma kuma bai damu ba, zuciyarsa babu kunci, bai ji takaicin abin da ya aikata ba, yana ganin cewa shi yana da wata alfarma, ko yana da wata ƙofa da yake da ita samammiya ta gafara, da haka zunubi ba komai ba ne a wajensa. To daga ranar da mutum ya ji cewa zunubi ba komai ba ne a wajensa, wannan ke nuna cewa ƙofar saduwa ta imani ta toshe a cikin zuciyarsa gaba ɗaya. Wannan yana nuna alama ne na cewa imani ya tafi. Daga lokacin da imani ya tafi, to mutum zai zama ba shi da wata kunya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u min al-iman, wato kunya tana daga imani. A kunyar da ake nufi a nan shine akwai level na imani da zai kai wa mutum har a cikin ɗaki zai dinga jin yana kunyar yayi abin da ba daidai ba, har a cikin ɗaki. An ce Sayyidina Usman Ibn Affan tun da ya musulunta bai taba ganin al'aurarsa ba har ya koma zuwa ga Allah, saboda kunya, saboda kunya da kamewa. To kaga duk lokacin da mutum ya ga cewa duk wani aiki na kuskure yana sa shi kunci, to lalle alama ne na cewa ya samu imani a zuciyarsa. Amma idan muka koma ta ɓangaren sufanci, tunda na faɗa cewa wannan hadisin mu daina ɗauka cewa hadisi ne da ya shafi cewa wani sahabi ya yi zunubi ko ya yi laifi, ana so a tallata mana laifinsa ko kaɗan. Ba wannan ne kaɗai ma'ana ba. Daga saƙon da hadisin yake ɗauke da shi, ana so a nuna mana hanyoyin tarbiyyar ruhi a makarantar manzon Allah. Idan ka aikata ba daidai ba, za a ma tarbiyya akan wannan abin da kai ba daidai ɗin ba, har sai an ƙone ɗanɗanon wannan kuskuren a cikin zuciyarka. To daga lokacin nan ne ka samu wusuli zuwa babin gafara. Da haka samun wusuli, in ba a manta ba a baya na sha faɗa, samun wusuli ba wai ƙofa ce guda ɗaya da in ka shige ta shikenan ka gama da dukkan wata ƙofar saduwa da Allah ba, ba haka ake nufi ba. Akwai hanyoyi na taraki da idan mutum ya zama ya kusanci Allah, ya tsaya, Allah ta'ala zai ta jarraba shi. Yanzu a nan za mu ga da aka zo ƙarshen hadisin, Ka'ab bin Malik sai yake ce mana abin da ya hana su su uku zuwa yaƙi, suna so su samu jin daɗi, suna so su samu walwala, su zauna a cikin iyalansu. Sai ya zama samun ƙofa ta tuba daga wannan abin da suka aikata shine a jarrabe su da ƙunci a cikin zuciyarsu. Wannan garin da suka zauna don su ji daɗin tare da yalwarsa, wannan ƙasar da suka zauna don su ji daɗin tare da yalwarta, daqat alaihimul ardu bima rahabat, ƙasar ta musu kunci. Sun zauna don su ji yalwa a ciki, idan suna kallon a tafiya yaƙi akwai kunci, to yanzu gashi an dawo daga yaƙin, amma kuma an sa su a ɗakin tarbiyya, an kuntata musu garin. Idan sun zauna a gida don su samu jin daɗi a cikin zuciyarsu, to yanzu an kuntata zuciyar tasu. To wannan shine hanyar da ake bi domin a yi tarbiyya, a sadar da mutum zuwa ga Allah. Idan wato a nan muna buƙatar mu fahimci fikihun cewa duk wani abu da ka gani daga cikin cuta ta zuciya yana da connection da wani abu daban. Yanzu misali, ƙaiƙashewar zuciya. Ƙaiƙashewar zuciya ba abu ne kawai da yake faruwa rana ɗaya kawai mutum zai ji zuciyarsa ta ƙaiƙashe ba. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa. Yanzu misali, dogon buri. Mutum ya zama yana da dogon buri, ina son sai na mallaki kaza, sai na mallaki kaza, sai na zama irin wani. Tunaninsa da rayuwarsa ya zama gaba ɗaya ta tafi akan me zai mallaka, ya zai mallaka, daransa da wuninsa. To wannan ba abin da zai kai shi sai kaikashewar zuciya. Daga nan ne zai manta Allah, daga nan ne zai fara bautar Allah, sai ya zama abu na farko bayan dogon buri Abu na farko da zai fara samun sa shine abin da ake cewa gafala. Gafala. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu. Dan haka dogon buri yana zuwa sai gafala ta zo. Gafala tana zuwa sai son zuciya ya zo. Son zuciya yana zuwa sai kaikashewar zuciya ta zo. An fahimce ni? Kaga kaikashewar zuciya shine abu na ƙarshe. Amma kuma kafin a kai ga kaikashewar zuciyar akwai wasu abubuwa da suka faru. Idan shehi arifi ne, masanin Allah ne, sai ga zuciyar muridi ta kaikashe, ba aikin kaikasar zuciyar za a fara ba, sai an fara karya foundation ɗin da ya kai zuciyar zuwa ga kaikashewa. Menene shi? Dogon buri. To idan aka sare kafar dogon buri a zuciya, sai ya zama zuciyar ta fara samun abin da ake cewa ya ƙaza. Wannan ya ƙazar ita ce za ta yaƙi gafala. Ya ƙaza sai ta yaƙi gafala. Wannan gafalar idan aka yaƙe ta aka samar da ya ƙaza, to daga lokacin ne kuma za a yi maganin ƙaiƙashewar zuciya. Shi yasa da yawa, wato wannan na ba da misalin abu ɗaya ne. Yanzu idan ka ɗauki girman kai, a girman kai cuta ce a zuciya. Idan muridi yana fama da girman kai, ya za a cire masa? La'alla wani zai ce kawai shikenan a bashi wani abu kawai, amma akwai matakai. Menene ya haifar da girman kan? Idan shehi arifi ne zai iya ganewa. Wani ya zama mai girman kai saboda ya ɗora kansa wata rayuwa, wani ya zama mai girman kai. To shi kansa cewa ya ɗora kansa wata rayuwa, wani abu ne yake haifar da shi. La'alla kwaɗayi ne ya haifar masa, la'alla buri ne ya haifar masa, la'alla ganin kai ne ya haifar masa. Wato dai abin da nake nufi, a ƙa'ida ta ilimin gyaran zuciya, ba a raba mutum da cuta sai an yi maganin jijiyar wannan cuta. Sahabbai ne guda uku suka ƙi zuwa yaƙi. Me ya hana su zuwa yaƙi? Sun faɗa manzon Allah, sun ce su ba su da wani uzuri, kawai sun kwanta ne a gida. Wanda ya kwanta a gida me yake buƙata? Ya samu jin daɗi da walwala ko da hutawa. To me yake janyowa wannan? Abin da yake janyowa wannan wasu dalilai ne da yawan gaske. To amma kaɗan daga ciki, son jin daɗin kansa sai ya haifar ma da kasala. Wannan kasalar ko ba wata jiki ba, har ta zuciya. A wannan ne zaka ji bayan Allah suke da ilimin hatta cin abinci. Ban sani ba ko a baya na ba da wannan misalin ko ban bayar ba. Yanzu idan ka ɗauko da azumi, irin ibadar da mutum yake, irin ibadar da mutum yake da azumi a rana ɗaya, wani idan ka tsaida shi a wata ɗaya ba zai iya ibadar da yake a rana ɗaya ba. Me yasa? Saboda wancan wani lokaci ne da aka karanta ci, aka rage tunanin abun duniya, aka koma tunani na Ubangiji, aka waɗannan abubuwan da yawa da suka yi ke da alaƙa da tafakkuri da nisantar ciye-ciye da sauransu, sai ya zama lokacin da aka sada ka da yunwa sai ya tuna ma Allah, sai ya ƙara ma himma. Zan ba mu misali. A yaƙi za a je, ninkin ba ninkin ɗin mayaƙa sun fito domin yaƙar jagoran musulmi, shine Ɗaluta. Ko ninkin ba ninkin ƙarƙashin Jaluta. Jaluta zai yaƙi Ɗaluta da rundunar da malaman tarihi sun yi ta faɗan adadi, amma ni ba sai na maimaita wannan adadin ba saboda akwai saɓane-saɓane. Da Ɗaluta ya fito da jama'arsa, me ya faɗa musu? Walamma fasala Ɗaluta bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binar faman shariba minhu fa ko laysa minni wa man lam yat'amu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi. Ga ruwa na a gaban mu, idan kun je za ku ji kuna jin kishin ruwa, amma kar kowa ya sha. Idan kuka ɗan, in ma za ku sha to ku ɗebi kaɗan ku sha, a tafi yaƙin haka.
Da aka je inda ruwa yake, mafi yawan mutanen sai suka sha, ka kaddara sun kai su 3,000, sai wajen mutum 2,700 suka sha. Mutum 313 sai suka ce ba za su sha ba, sai suka ɗan ɗebi kaɗan. Lokacin da aka je filin daga, mutum 3,000 nan, falamma jawaza huwa wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Kafin su sha ruwan suna kirari, suna cewa a zo a haɗu a yaƙin, amma suna sha suna ƙoshi, ana tsallakawa da suka kalli Jaluta da jama'a sai suka ce ba za mu iya ba. Wannan 313 kaga an rage musu percentage da yawa. Tare da an rage musu percentage da yawa na abokan yaƙi, qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Sai su kuma wanda ba su sha ruwan ba, tare da adadin su ba ya ragu, amma sai suke cewa wannan ɗan mutanen dama tun asali ba, ko da an haɗa da wanda suka sha ruwan, mutanen sun fi su yawa, amma kuma da ke ba su sha ruwan ba, tare da wanda suka sha ruwan sun ja da baya, sai suke cewa wannan 'yan mutanen za mu iya gamawa da su. Me ya faru a nan? Rashin ci sai ya ƙara musu himma. Ashe idan ana son waɗancan da suka sha ɗin za a musu horo, to shine ake yin horo irin da su azumi da sauransu don a ƙara ma himma, a ƙara ma takawa, a ƙara ma wasu abubuwa. Abinda nake so na faɗa mana shine waɗannan sahabban da ba su je yaƙi ba, ana so a ba su wani salo na tarbiyya, kuma tarbiyyar ba ta kwana ɗaya biyu ba ce, wani taraki ne da za su samu, amma sai an samu kwana 50. Da haka wahayi ma sai daina sakwa, saboda a tarbiyyanci mutum uku, mu kuma mu ɗau ilimi a cikin tarbiyyarsu, sai wahayi ya daina sakwa. A ƙarshe ga abincin, ga matan, ga garin, ga iyalin, ga wurin kwanciyar, ga dukkan jin daɗin, amma kuma zukatansu sai ya zama wannan abin da aka musu, cewar a daina musu magana, a daina musu kaza. Ba ku ga a ƙarshen abin da ya faru ba, sai aka ce kai matansu ma da suke ɗan taya su aiki su bar inda suke. Me ake so a sa musu? Kunci. Wannan kuncin shine zai dawo da himmarsu ta jiya. Sai da suka kai, aka kai su duk inda ake so a kai su, suka dawo cikin kamalar da ake so. Kawai bayan sallar asuba sai manzon Allah ya fito, shine zai faɗa abin da zai faɗa a gaba. Fa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shelanta cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya yafe mana. Hina salla salatal fajri, lokacin da yayi sallar asuba. Fa zahaban nasu yubashshiruna, sai mutane suka taho suna taya mu murna, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ana taya mu murna. Fa zahaba qibala sahibayya mubashshirun, haka ɓangaren abokaina su ma wasu masu taya su murna suka tafi. Waraka da rajulun ilayya farasan, wani mutum ya taho a wajena a guje, gudu irin na doki ko kuwa akan doki, duk an fassara, amma dai farasan yana nuna cewa a halin yadda ya yi gudu, wato ya yi gudu tamkar doki ko kuwa ya yi gudu akan doki. Wasa asa'i, wani mai takowa ya taho, an ce shi ne Hamza bin Umar al-Aslami, ya taho zuwa gare shi, min aslama kibali, ya taho wajena. Wa Aufa alal jabal, ya hau kan dutse. Wa kana sautu asra min al-faras, sautin sa tunda ya hau kan dutse ya cilla cewa na yi farin ciki Allah ya gafarta min, sautinsa ya fi doki gudu. Sai zama kafin mai doki ya zo, wannan sautin har ya riga ya zo min har gida. Falamma ja'ani allazi sami'tu, ya ce lokacin da na ji karan da ya zo min, sautahu, wannan sautin nasa, yubashshiruni, yana taya ni murna, naza'atu lahu saubi, sai na cire rigata, fakasautuhuma iyyahu bisharatahu, saboda ya mun bishara sai na masa tukwici da rigar da ya zama tana jikina. Wallahi ma amliku gairahuma yawma izin. Yace wallahi ban mallaki kowace riga ba a wannan lokacin in ba wannan ba. Wannan shine tufafi na da nake alfahari da shi. Yace amma saboda farin cikin ya ban labarin Allah ya gafarta mu, sai na bashi wannan riga. To a nan gaskiya akwai darussa da yawa. Na farko, wani abu ne da na taɓa faɗa a baya, zan ƙara maimaitawa. Mutanen da suke tsammanin cewa sun taka wani matsayi, Allah ya gafarta musu. Na san duk matsayin da mutum zai taka bai kai a ce ya kai matsayin zuwa yaƙin Badar ba. Dan su wanda suka je yaƙin Badar sai sun yi ba daidai ba, idan wani ya yi gulmas, manzon Allah zai ce kar na ƙara jin kayi gulmas sun aikata wannan laifin. Baka san cewa wanda ya aikata laifin nan ya je yaƙin Badar ba? Kuma Allah ya dubi wanda suka je yaƙin Badar ya ce ku aikata abin da kuke so, Allah ya gafarta muku. To amma yau ga wanda ya je, ga waɗanda suka je yaƙin Badar, Murarata bin Rabi, Hilal bin Umayya, duk sun je yaƙin Badar, amma sun ki zuwa yaƙin Tabuka. Ga can hadisi manzon Allah ya faɗa musu cewa Allah ya gafarta musu, amma da ba su je yaƙin Tabuka ba sai ya zama har su aka sa a cikin wannan ɗakin. Ashe duk wani abu da aka baka na cewa wannan ƙofar falala ce da za ta sada ka ga Allah, ba ta nufin cewa wannan ƙofar za ka riƙe ta a matsayin dalilin aikata abin da ka ga dama. Za mu ji Maulan Shehu Tijjani yana maimaita wannan magana. Duk mutumin da ya miƙe ƙafa a ƙofar falala, ya aminti daga tanadin Allah na azaba, to abin da aka ajiye na falalar ba zai taɓa samun albarkarsa ba. Kaga dai gashi an ce an gafarta musu, amma kuma tare da haka an sanya su a cikin ɗakin horo, an kuma ƙara tarbiyyantar da su don su ƙara fahimtar girman Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka ba wani dalilin da mutum zai ce a shi ya riga ya hau wani matsayi da haka zai aikata abin da ya ga dama, Allah ta'ala ya gafarta masa. Abu na biyu da za mu ɗauka a nan shine tukwici. Idan aka ma alkhairi ka ba da tukwici sunna ne. Tukwici sunna ne. Kaga da aka zo aka masa bushara akan Allah ya gafarta masa, sai ya yi tukwici da rigar jikinsa wacce kuma bai mallaki wata ba in ba ita ba. Ashe ba laifi wanda ya zo maka da wani alkhairi ka yi masa tukwici da wani abu. A wani mukami ne aka baka, wani ya zo baka labari, to ba laifi ka bashi tukwici. Shine na ɗayan kawowa labari, wanda mun san a ƙasar Hausa Fulani ana da tsarin da ko tukwicin shi kansa yana da tsari. Abin da ya kai balu ɗin naira kaza, tukwicinsa naira kaza ne. Duka wannan tarbiyya ce gaskiya. Shi tukwici, menene ake cewa tukwici yaba kyauta ko? Lalle abu ne da yake tabbatacce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi nan mun ga Ka'ab bin Malik ya cire rigarsa yayi tukwici da ita. Yace wasta'artu thawbaini, sai na ari tufa guda biyu. In suka ce sauba a nan suna nufin mayafi guda biyu, wanda zai daura a matsayin gyauto da wanda zai yafa a jikinsa. Falabistu kuma sai na sa su. Wan dalaktu ata'ammamu rasulullahi, ya ce na tafi ina nufar manzon Allah, ya mamtu rasulullahi tahal muqaddasa yatalaqani nasu, mutane suna ta haɗuwa da ni a hanya, faujan faujan, jama'a jama'a, yuhanni'una ni, suna taya ni murna, bitawbati, suna taya ni murnan Allah ya yafe mu, wa yaquluna li, suna ce min litahnika taubatullahi alayka, muna taya ka murnar samun yafiyar Allah a gare ka. Hatta dakhaltul masjida, har sai da na shiga masallacin manzon Allah. Fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalis, ya ce sai ga manzon Allah yana zaune, haulahun nasu, a gefensa akwai sahabbai. Fa qama Talha bin Ubaidillah, sai Talha bin Ubaidillah ya tashi radiyallahu anhu, yuharwilu, Yana gaggawa, hatta safahani, har sai da ya gaisa da ni hannu da hannu, wa hanna'ani, ya taya ni murna. Wallahi ma qama rajulun min al-muhajirin ghayru. Yace amma bayan shi babu wani mutum ɗaya da ya tashi a cikin sahabbai da suke muhajirai. Wa kana Ka'bu la yansaha li Talha. Wannan abin da Talha bin Ubaidillah yayi wa Ka'ab bin Malik, Ka'ab dan Malik baya manta wannan alkhairin a gare shi. Karka, wato dan adam idan alkhairi ya same shi, ka taya shi murna. Karka rena yadda zaka taya shi murna da yadda zaka nuna kulawarka a cikin al'amarinsa. Shi mutum duk wanda ya nuna masa kulawa baya manta wannan kulawar har abada. Sau da yawa mutane ana da irin wannan raunin. Alkhairi in ba kai ya sama ba, sai ya zama ba wata kulawa daga ɓangarenka ta janibin taya al'umma murna da nuna musu jin daɗinka akan abin da ya same su na alkhairi. Abin alkhairi ya samu mutum, kai gaggawa taya shi murna. Kaga dai waɗannan mafi tsarkin mutane ne, sahabban manzon Allah. Amma ɗaya daga cikinsu, ga muhajirai a tare gaba ɗaya, ba wanda ya tashi ya ce masa muna taya ka murna, Allah ya yafe ma. Amma shi Talha bin Ubaidillah da ya tashi ya masa wannan abun, har lokacin da Ka'abu bin Malik yake zantar da wannan hadisin, bai manta abin da Talha bin Ubaidillah ya yi masa ba. Da haka ƴan uwa, mu kula wajen taya al'umma murna bisa alkhairin da ya same su. Qala Ka'abu, Ka'abu sai ya ce, falamma sallamtu ala rasulillahi, da naje na yi sallama na gaida manzon Allah. Qala wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur. Yace sai ga manzon Allah yana faɗa, fuskarsa tana wani walwalan haske saboda tsabar farin ciki. Abshir, manzon Allah yana ce masa kai farin ciki. Bi khairi yawmin marra alayka mus waladatka ummuka. Da mafi alkhairin ranar da ta zo maka tun da mahaifiyarka ta haife ka. Babu wata rana mai alkhairi da ta same ka sama da wannan rana. ‘Yan uwa, mu fahimci wannan magana. Kai daga ji ka san a nan akwai saƙo babba. Ma'aiki yana farin ciki, kuma yana cewa rana ce ta samu Ka'abu ɗan Malik, wanda babu wata rana tun da mahaifiyarsa ta haife shi irinta. Daga nan ne sufaye suka samu wani abu. Idan mutum ya yi wusuli, ya samu wusuli na gaske, sai ka ji suna ce masa ango ko sabon haihuwa ko sabon yayi. Wato a wajensu, daga lokacin da ka samu wani matsayi a ma'arifa, to daga lokacin da aka sake ma sabuwar haihuwa. Dan yanzu akwai wata ma'arifa tsakaninka da Allah da ka ɗanɗana da waninka bai ɗanɗana ba. Kun ga Ka'ab bin Malik ya samu nau'o'in gafarar Allah da yawa. Lailatul Aqaba, yaƙin yaƙe-yaƙe da je tare da manzon Allah, da bai'atar Ridwan da dai sauransu. Duka Allah ta'ala ya ce ya yadda da shi, an gafarta masa. Amma ma'aikin Allah yake faɗa masa wannan ranar da aka ware su su uku, bayan an ba su horo na kwana 50, aka shelanta wa duniya Allah ya ce ya gafarta musu. To wannan ranar tun da mahaifiyarsa ta haife shi bai samu rana irin wannan ba. Kuma zai faɗa mana a ƙarshe, zai ce tun daga wannan ranar da wannan abin ya faru har zuwa ranar da yake zantar da wannan hadisin bayan ya tsufa ya makance, har zuwa wannan lokacin, ya ce bai tuna wata rana da ya faɗi wani abu na ƙarya ko sau ɗaya ba. Saboda kawai shi ya yadda ta babu sidqi, wato ana samun saduwa da Allah ne ta babu sidqi, ƙofar gaskiya. Ƙofar gaskiya. Shi za mu ga bayan wannan kissar gaba ɗaya Alƙur'ani ya kawo mana ita, sai ce ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku kasance tare da masu gaskiya. Wato su ƙofofin saduwa da Allah da yawan gaske ne, da yawan gaske ne. To ai shi yasa za ku ji Allah ta'ala baya kiransu da suna. In ka ji ya ce as-sabilu, musulunci yake nufi. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah, hanya ɗaya ce.
Amma a cikin musuluncin, hanyoyin saduwa da Allah su kuma da yawa ne. Ɗariƙun saduwa da Allah ba da yawa ne. Shi yasa zaka je na kiransu da suna wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana, subulana. Wanda suka yi mujahada, to za mu shiryar da su ƙofofin saduwa da mu. Wani zai sadu da Allah a babu tauba, wani a babu sabri, wani a babu sidiki, wani a babu taqwa, wani a ga sunan dai abuwa da yawa. Mu Maulan Shehu Tijjani ya faɗa mana, ya ce babu ƙofar da shi ya ƙwanƙwasa ya ga tafi kaiwa fiye da ƙofar salati ga manzan Allah. Shi bai san wata sama da ita ba. Wannan ƙofa ce take haɗe dukkan ƙofofin gaba ɗaya, ta haɗe dukkan sirrin zikiri. Wani sahabi da ya ga ƙofofin sun yi yawa, wani ya samu babu sidiki ya isa, wani babu sabr ya isa, sai zo ya ce, ya Rasulallah, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya, hanyoyin nan na musulunci na saduwa da Allah sun min yawa, a faɗa min hanya ɗaya wanda in na riƙe ta za ta haɗe min hanyoyin gaba ɗaya. Shine maza Allah ce masa, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Kawai kai ta zikiri, zikiri shi zai haɗe ƙofofin duka. Shi ne Shehu Tijjani shi kuma yake to ƙofofin zikiri gaba ɗaya da istighfari da salati da duk abin da ka sani na zikiri gaba ɗaya, sirrin su gaba ɗaya salatin manzon Allah yana haɗewa. Wato dan kan na ja lokaci, amma a ƙarƙashin nan akwai latifa sosai wallahi da take da alaƙa da yadda mutum zai sadu da Allah da kuma saduwa da Allah ɗin. Wato ina maimaita mana Riyadus Salihin na dama an yi shi ne don hanyar sufai, sufanci ne gaba ɗaya a ciki. Kawai ya danganta ya za ka yi tanawulin tasawuf ɗin a cikin Riyadus Salihin. To wannan ƙofar gaskiya, idan mutum ya zama mai gaskiya, to Allah ta'ala zai iya sadar da shi ga dukkan sauran ƙofofin. Kun ga a nan gaskiya yayi, gaskiya ya kai shi ƙofar haƙuri, tunda ai sun yi haƙuri a waɗannan kwanaki. Gaskiya ta kai shi zuwa ga ƙofar tauba. Haka dai duka waɗansu ƙofofi na saduwa da Allah, gaskiya ta kai shi zuwa gare shi. Tafa fa qultu, ya ce da manzon Allah ya ce min ga ranar da tafi kowace rana, sai na ce, amin indika ya Rasulullahi am min indillahi? To wannan daga wurinka ne, kai ne kace ka yafe, a koko dai Allah ne ya ce ya yafe? Wato wasu wannan wurin yana ruɗa su da yawa, amma abu ɗaya ne bai da wata wahalar ganewa. Ya ce daga wurinka ne ya Rasulallah ko daga wurin Allah ne? Sai ake tsammanin cewa a to kamar akwai taubar da take zuwa daga wajen annabi, akwai wanda take zuwa daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Abin da yake so ya faɗa mana a nan shine akwai wanda tubansa Allah zai shelanta shi a cikin Alƙur'ani ya ce wane wane an gafarta masa da siga irin ta gafartawa. Akwai kuma wanda manzon Allah zai ce je ka an gafarta maka, kuma in ya ce je ka an gafarta maka din, ya daga hannu ya ce Allah yafe masa, an yafe masa, duka abu guda ɗaya ne. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da haka in manzon Allah ya ce an gafarta ma, an gafarta ma. To amma shi yana so ya ji tasa wace iriya ce, wahayi aka yi ko ku a'a ma'aiki ne ya sa baki sai aka gafarta. To shi da a nan sai manzo Allah ya ce bal min indillahi, a'a wahayi ne ya sauko aka ce kai da ƴan uwanka an gafarta mu. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza surra, idan yayi farin ciki, yana cikin farin ciki, istanara wajhuhu, sai kaga fuskar manzon Allah ta cika da wani irin haske, hatta ka anna wajhahu qit'atu qamari, kai ka ce fuskar manzon Allah wani yanki ne daga wata.
Idan yana cikin farin ciki sallallahu alaihi wa sallama, wani walwalin haske da yake tashi a fuskarsa, sai kaga fuskar ta yi wani irin haske, kai ka ce wata ne aka sauko da shi aka ɗora shi akan fuskar sayyidina Rasulullahi. Wa kunna na'rifu zalika min, ya ce mu muna ganewa haka a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma jalastu baina yadayhi, da na zauna gaban manzon Allah, qultu, sai nace, ya Rasulullah, to tun da yanzu ta tabbata daga Allah ne, sai nace to ya manzon Allah, inna min taubati, daga biki na farin cikin tubana. Ashe idan alkhairi ya same ka, ya kamata jin daɗin ka. Shi yanzu abin da aka saukar masa gafara ne, kuma ya ga cewa wannan gafarar Allah ya masa wata kyauta wanda ya kamata ya fito ya nuna wata godiya ta musamman. Sai ce to daga abin da zan yi, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi. Yace zan cire wata dukiyata, zan yi sadaka da ita dan Allah dan manzan Allah, sadaka dan Allah kuma dan manzan Allah. Wannan kawai shine fasarar hadisi. Na san akwai cece ku cewa ba a yin sadaka saboda manzan Allah ko? To shi gashi Ka'ab bin Malik ya ce sadaka dan Allah dan Annabi zan yi, kuma a gaban ma'aiki. Ai in dai mutum ba bagware ba ne, wato nace bagware ina nufin bagware na istilahi, ba bagware na yare ba. Wato in dai mutum ba marar ganewa abu ba ne, ba yadda za a yi kaji an ce sadaqatun ilallahi wa ila rasulillahi. To Allah yana cin sadaka ne? Annabi yana cin sadaka ne? To me ake nufi da ila? Yana da kyau mu gane. A larabci ila tana ifadantar da abu guda biyu a zahirinta, amma a ƙa'ida abu guda ɗaya ne. Ita ila a larabci tana ifadantar da intiha'ul ghaya, kaiwa matuƙar wani abu, intiha'ul ghaya zamaniya aw al makaniya. Summa atimmu siyama ila al-layl, al-ghaya az-zamaniya, ku cika azumin nan zuwa dare. Kaga al-ghaya zamaniya ta zamani ke. Amma al-ghaya al-makaniya, subhanallazi asra bi abdihi min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, ila al-masjid al-aqsa, wannan shi suke cewa al-ghaya al-makaniya, shine ayyukan ila a larabci, intihaul ghaya. To amma majazan tana yin niyaba a mahallin wani harafi daban. Wannan kuma abubuwa da yawa ne yake haifarwa, ko da ke akwai rigima tsakanin malaman nahawu. Mun san akwai makarantar nahawu guda biyu manya ko? Mutanen Kufa da mutanen Basara. A wajen mutanen Kufa ya halarta ba laifi a ce ila ta hau mahallin da ba nata ba, kuma sun ce huruful jarri suna zuwa a babun niyaba. Basarawa sun ce a'a. To amma mu za muna magana ne akan fahimtar malaman Kufa a yanzu. Wato fahimtar mu tana tare da malaman Kufa, saboda sau da yawa harafi zai zo ba yadda za a yi ka fassara shi a zahirinsa. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, muna ga jujjuyawar fuskarka a cikin sama. Fuskarsa yana ɗakin Nana Aisha, kuma ana nufin a cikin sama take. Kun ga a nan fi ta zo da ma'anar me? Ila. Fis sama'i, ila sama'i, ko na hawa sama'i, ko ku sauran ma'anoni daban-daban. Kan na shiga da mu cikin a lugha na wahalar da mu da yawa, amma dai abin da nake so nuna mana, ila tana zuwa da ma'anoni. Daga cikin ma'anoninta akwai lamu tamlik. Lamu tamlik ita ce da irin wannan ɗin da ake so a ji, da ya ce ilallahi Wa ila rasulillahi, kamar ana so a ji ya ce lillahi ko wa li rasulillahi. To ila tana zuwa da ma'anar wannan lam din. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, li siratin mustaqim Allah ake nufi ana. Malaman luga suka ce ila ta zo ta anan da ma'anar lam, da haka akwai lamut tamlik. Da aka ce sadaqatan ila Allah, wato taqarruban ila Allah, na ba da ita domin in samu kusanci ga Allah, kaga dan Allah kenan. Wa taqarruban ila rasulillahi, wato dan na samu kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga dan manzan Allah kenan. To shine anan malaman balaga suka shigo, suka ce to da haka waɗannan huruf ɗin suna da ma'anarsu ta haƙiƙa, suna da ma'anarsu ta majazi. Anan sai suke cewa akwai alghardul balagi, akwai algardul balagi. Ɗaliban larabci na san suna fahimtar me nake so na ce anan. Alghardul balagi da ake nufi, sun ce daga cikin ma'anoni na majaz akwai al'ijaz wal iqtisar, taƙaita abu. Maimakon a kawo a ce an kali min mali sadaqatan wa taqarruban ila Allah, sai cire taqarruban kawai sai ce ila Allah wa ila rasuliki. To kai kuma anan sai ka kaddara zuwan taqarruban a ciki, kaga anan ya zama an yi iktisar ne. To kuma idan an ce taqarruban, ba zai ce lillahi ba, sai dai ce ila Allah. To anan zuwan ila sai ya zama majazan ne, ta zo ta ba dan wani abu ba, dan ta cika ma'anan taqarrub din can da ake so a faɗa. An fahimce ni? To da haka anan ana so a nuna mana cewa an yi sadaka domin Allah, domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda farin ciki da samun gafarar Allah maɗaukakin sarki. To duk wani abin farin ciki ma idan ya same ka, za ka yi farin ciki, za ka yi godiya ga Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Da haka duk lokacin da aka ce wani abin alkhairi ya same ka, ba laifi ka tara mutane kai sadaka. Ko la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardati Allah fa sawfa nutihi ajran azima. Da haka ba laifi bane ai shi amma haihuwa ka ce zaka shirya walima, a gayyaci mutane da safe su zo a unguwa, a raba goro, a raɗa wa yaro suna, a ci abinci, a yi duk wani abu na farin ciki Allah ya baka. Ko na san da yawa yanzu duk irin waɗannan abubuwan an daina, kuma ba wai talauci ne ya hana mutane ba. Na daɗin da suke yi ai ba mawadata ba ne. Ko mun ƙarancin abin da Allah ya ba wa mutum, an mara haihuwa za ka ga ya tara mutane a ƙofar gida, ko ya shirya walima, ba wai kuma wata walima ba, daɗin hattuwan laushi ma, hattuwan laushi sai ka ga an yi miyar kuka ko miyar kubaya, a fito mutane su ci, kawai gwargwadon ikon mutum. Nuna godiyar Allah, a taru a yi farin ciki, a shelanta wa jama'a, to yaron da muka samu mun sanya masa suna wane, a yi abubuwa na al'adu. Wato ‘yan uwa, zan faɗa mana gaskiya, da wannan maganar zan rufe. Duk abubuwan da muke magana na halin da arewacin Najeriya ta faɗa, daga cikin abin da ya ba da gudunmawa na lalacewar tarbiyya a arewa da lalacewar zamantakewa a arewa, da irin abin da muke gani abin yanzu yana faruwa a unguwa, dattijo ɗaya da in yayi magana kowa ya ji, amma a yanzu idan dattawa 10 za su haɗu sai sun yi da gaske, kai ba unguwa ba, a gida ma, a family ma sai yayi da gaske za a saurare shi. Ba komai ne fa ya janyo wannan bala'in ba, yana daga abin da ya ba da gudunmawa rusa structure ta al'adunmu. Duk abin da kaga al'ada ta samar da shi akwai hikimarsa. An yi haihuwa a gidan malam wani, an tara jama'a, dattawan unguwa sun zo, sun ci, sun sha, sun yi addu'o'i, baba wane ya addu'a, baba wane ya addu'a, baba wane ya addu'a, mutane daban-daban, kowa da irin albarkar bakinsa da albarkar yawunsa. An yi wa yaro addu'a. Idan yaron nan ya fara fitowa waje, wannan wane ne? Ai wane ne. Zaka ga su da ko suna za a Wa mutum lakabi ba zai taɓa yiwa a samun lakabin da za a dinga neman sunan wa aka sa ba. Insha Allah ana faɗan sunan mutum zaka ji an ce ai sunan wane ya ce. Yaro yana fitowa yana yin abu za a ce ai wane ne wanda aka yi sunansa lokaci kaza. Haka mutane za su dinga jin ɗan nan tun da aka haife su ɗansu ne. Yana fitowa waje yana yin ba daidai ba, dattijo zai mai tsawa. Ta kai ga ganganci ne ma ka koma gidanku ka ce baba wane ya dake ka. Ganganci ne, saboda abin da zai faru kana koma gida kana faɗa ƙara ma za a yi. Ba sai an tambaya me kai ba ko me ya faru ba, saboda baba wane ba zai yi duka ba sai in an yi ba daidai ba. Yau ya muke ciki? Kawai sai an yi sallah asuba sai ka ga wani ya jiyo an samu karuwa a gidan malam wane, kusan an samu ɗa namiji, an saba suna kaza, ku sanya yaron a cikin addu'a. Wa ke da lokacin ka? Wai ku sanya yaron a cikin addu'a, kuma ba lokacin kowa yana kama gabansa. Da baban da aka yi wa haihuwar da ɗan da aka haifa ɗin, wani ma baban bai sani ba, ballantana ya damu da ɗan da aka haifa ɗin. Ai waɗancan na manyan menene suke ake cewa ba addini ba ne, bid'a ne da sauransu. Shi kuma wannan ɗin sai ka rasa menene mahallinsa. Wato maganar gaskiya, rusa waɗannan tsararrukan. A baya muna da structure ta zamantakewa tsakanin makwabta, cin abinci tare, yi wa yara shaye tare, ko in za a yi wa yara shaye za a yi wa 'ya'yan 'yan gidaje da yawa, saboda wannan yana haifar da haɗin kai da jin cewa 'ya'yan gaba ɗaya na bai ɗaya ne. Idan aka tashi wa yaran riguna za a yi musu tare, har sai ka ji ana cewa wane tsaran shayen wane ne. Ko ire-iren waɗannan abubuwa sun haifar da wani irin haɗin kai mai girman gaske. Ko ba za mu dawo mu yi tsari irin na jiya ba, saboda mun bar jiyan da nisan gaske, to ya kamata yau ɗin mu samar mata wani tsari. Shi ne irin waɗannan kiran da ake ta yi akan majalisar unguwanni. Me zai hana a ce ƙarƙashin mai unguwa da manyan unguwa ana haɗa mutanen unguwa gaba ɗaya don a zauna a wata ko sau ɗaya ne? Ya aka ce gaba ɗaya, wato ana nufin wanda suka isa su faɗa a ja unguwa su zauna su tattauna a samarwa da al'umma mafita. Wallahi in ba mu koma wancan tsarin da zai samar mana da haɗin kai da jin cewa mu al'umma ɗaya ba ne, to haka za a dinga danno mana da masifu kala-kala suna ta faruwa a cikinmu, kuma suna zuwa a ƙarshe suna cinye mu. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya inganta mana rayuwa. Ina ga za mu wadace da wannan insha Allah sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilayka al-masir wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.